Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, inda muke tattaunawa akan batutuwa da suka shafi rayuwa, mu'amala da kuma zamantakewa. Wanda a daidai wannan lokaci muna tare da babban baƙo, wanda za ku ji sunansa, zai gabatar muku da kansa, duk da dai na san cewa ba baƙo bane a wajen al'umma. Ranka ya daɗe, barka da shigowa wannan fili namu.
Barka, barkan ka dai.
To, a gurguje masu kallon mu da sauraron mu za su ji shin sunanka da kuma wani abu a cikin tarihin rayuwarka.
To, ni dai sunana Yusuf Kwacha, kamar yadda ake kirana da laƙabi da shi, amma full name ɗina sunana Yusuf Isa Idris.
To, Malam Yusuf Kwacha, to kamar yadda kuka ji daga bakinsa, Malam Yusuf Kwacha, wanda ba baƙo bane, musamman fuskarsa da kuma muryarsa, musamman ga waɗanda suke bibiyar karance-karancen Hausa Novels a YouTube. Malam Yusuf Kwacha, barka da shigowa, ya ibada?
A lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya kuma aka ji da ɗawainiya da masoya?
To wallahi gashi nan muna ta fama.
To, duk da mun ji cewa sunanka ga kuma laƙabinka wanda yake Kwacha, masu kallo da bibiyar mu za su ji cewa ina aka samu wannan laƙabi na Kwacha?
Shi dai wannan laƙabi na Kwacha, abokanai ne suka sa mun shi. Eh, ba ni na sa ma kaina ba, wanda yakan kasancewa muna tare da abokanai. Ko ɓangaren za a siyo abu waye da waye, ɓangaren sponsor ɗin wasu abubuwa wanda za a ɗan cicci, a ɗan yi nishaɗi ana zaune. To kafin a ce wani ya yi abu, to za ka ga majority za ka ga gaskiya ni.
Ok, to wato idan na fahimta ko kana nufin lokacin kana cikin abokanai, kamar kana yin sponsor na abubuwa haka wanda kuke yawan ci na in ana zaune a majalisa kenan?
A gaskiya ne haka.
Oh, gaskiya ne, ana cin daɗi kenan.
A gaskiya ne.
Amma kuma gashi mun ka shigo mana hannu rabbana.
A normal.
Ko akwai saƙo zai biyo baya?
Saƙo zai biyo baya.
To shikenan, masu kallo da sauraron mu, Malam Yusuf Kwacha ya ce akwai muwa namu, ba wai a iya labari ba. To Malam Yusuf Kwacha, gashi kuma ka tsinci kanka a karance-karancen littafi ka'in da na'in. Menene ya baka sha'awa ka shiga harkar karance-karance? Dama can kana karantawa ne kana yaro, ko kuma kana rubutu ne, ko kuma a'a yanzu ne kawai ka ji sha'awar abin ya zo maka?
A gaskiya lokacin da nake yaro, gaskiya bana karanta littafin novels.
Gaskiya ne.
Kwata-kwata, asali ma wani lokaci idan na ga mutum yana karantawa, sai in riƙa ganin kamar irin kawai dai yana ɗan wasting ɗin time ɗin shi. Ya kamata a ce ya ɗan yi wasu abubuwa da ya kamata. To amma daga baya da na yi nazari, ka san ita rayuwa kullum, da na yi nazari sai na gano cewa to ai karanta littafin novels akwai saƙonnin da ya kamata a ce mutum ya isar ma duniya da shi.
Gaskiya ne.
Wanda wa'azantarwa ne, wanda rayuwa take za ta fahimtar da kai rayuwa yau da kullum.
Gaskiya ne, musamman su abin da marubutan suke rubutawa a ciki, tunda suna ɗauko wata rayuwa ne kamar wacce suke danganta ta da rayuwar zahiri, su yi ilmantarwa kuma su faɗakar, su nishaɗantar a ciki. Wato kai ma abin da ka duba kenan.
Gaskiya.
To wane irin littattafai ka fi karantawa ne?
Gaskiya muna karanta littafin soyayya, sannan muna karanta na yaƙi haka, irin adventure haka.
Ok.
Saboda majority na Jarumta kenan.
Na jarumta kenan.
Saboda akwai majority za ka ga masu karanta novels ɗinmu, masu rubutu, za ka ga mun fi karkata akan ɓangaren soyayya.
To yanzu idan na baka littafi muka ce karanta mana, lafiya lau kenan.
A insha Allah.
Eh, gaskiya ne. To masu bibiyar mu da kallon mu, musamman waɗanda suke baƙi wanda ba su san inda za su samu littattafanka ba, za mu so ka sanar musu shin a ina za su iya bibiyar ka domin su samu karance-karancen littattafanka?
Eh, za su iya bibiyar mu insha Allahu a cikin gidan TV namu mai suna Hausawa One TV na YouTube. Wanda da ka je ka yi searching, ka yi googling, za ka ga gidan TV namu.
To masu bibiyar mu da kallon mu, kun ji dai masu sha'awa da kuma ra'ayi wanda suka kasance ba sa bibiya Yusuf Kwacha, za ku iya bibiyarsa a tasharsa mai suna Hausawa One TV, tashar da take kan YouTube, haka ne ko?
Gaskiya ne.
Za ku iya ziyarta, ku yi searching, ku yi subscribe, ku yi like domin samun karance-karancensa da yake yi a koda yaushe. To Malam Yusuf, za mu je hutun gajeren lokaci, alabashi in muka dawo sai mu ɗora bayan mun tsahirta. To barkanmu da dawowa masu bibiyar mu da kallon mu, sunana ɗan Malam Babura a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, inda muke tattaunawa tare da makarancin littafi, wato Yusuf Kwacha. Inda muka faro da tattaunawa dangane da abin da ya shafi rayuwa, Wanda a yanzu kuma ka'in da na'in za mu tsunduma kan shirin mu, tattaunawar mu ta yau. Malam Yusuf, ga mu muna ƙarshen azumi, muna tunkarar sallah, muna sa ran sallah gobe ko jibi.
Allah ya kai mu.
Lokaci ne yanzu wanda samari da 'yan mata suke hidindimu na bikin sallah. Samari sun fito daga fargabar Ramadan basket, yanzu kuma sun shiga fargabar kayan sallah. Inda kowace budurwa da ta fiƙe wuƙarta domin ta tatsi saurayinta. Da yawa samari suna kuka akan wannan al'amari, wasu suna ganin cewa kamar ma ba dole ba ne a yi wa budurwa kayan sallah ba. Wasu kuma 'yan matan suna ganin cewa wajibi ne saurayinsu sai ya yi musu ɗinkin sallah, wanda za ka ga wasu idan har ba a yi ɗinkin sallan nan ba, ba a yi hidindimun sallan nan ba, za ka ga soyayya tana samun tangarɗa. Ya ka kalli wannan abun?
To ai haƙƙin yin ma budurwa kayan sallah ba akan saurayi yake ba. Yana kan iyayen ta ne.
Yana kan iyaye.
Ƙwarai kuwa.
Wato kai ma dai ka goyi bayan yin ɗinkin sallah ga budurwa ba wajibi ba ne.
Ba wajibi ba ne.
To me hujjarka?
Saboda haƙƙinta yana kan iyayenta ne. Sai mijinta, shi kuma bai aure ta ba.
To amma a soyayya ai akwai kulawa, akwai kuma kyautatawa.
Wannan kyautatawa ne idan ya yi niyya yana da hali. Amma baya cikin tirsasa mai dole sai ya mata ɗinkin sallah.
To amma ya ka kalli 'yan matan da za ka ga wasu ko da sun samu mai yi musu, zai yi musu ɗinkin kuma ya kawo, amma sai ga sun ma rena saboda suna ganin kamar ya zama wajibi in dai ana tare ana soyayya sai ya mata wannan ɗinkin sallar, zai iya kawo mata ma ta rena abin da ya yi mata.
Mutunci ne wannan ai. Bai kamata a ce mutumin da bai zama under ke ba kuma ki tirsasa mai, kuma bayan kin tirsasa mai ya kawo miki kuma ki raina. That mean idan ya aure ki ka zama matar shi, zaki iya mai abin da ya fi wannan. Tun daga nan ta fito ma da ainihin siffarta na cewa wannan ba matar aure ba ce.
To amma ya za ka ce ba matar aure ba ce, duba da cewa gashi ana soyayya har akwai kyautatawa a ciki?
To ai ka ce za ta tirsasa kuma har ta matsa mai sai ya yi kuma bayan ya
Eh, ai wataƙila ko kayan ne ya kawo mata bai mata ba, ko kuma ba irin su ake yayi ba.
Ita rayuwa ai tunda wanda za ku zauna zaman rayuwa har abada. Aure ai shi ana so ne a gina shi wanda za a zauna har zaman rayuwa, ba a fatan rabuwa. To duk abin da mutum ya kawo ma ya ce gashi ka amfani da shi, ka karɓa ka mai addu'a Allah ya ƙara buɗe akan harkokin shi.
Gaskiya ne. To amma ka san su mata suna duba abin da yake tafiya a cikin ƙawayensu ne. Wataƙila za ki yi kayan sallah ki ga na ƙawarki ya fi naki kyau. Wataƙila in ba a yi miki wanda suka kai ba, za ki riƙa ganin cewa ƙawar ko a riƙa ganin cewa saurayinki ya kasa, ko kuma ke kin kasa yin wankan da ya kamata ki yi ki fito da kanki ke ma, wanda ke ma kina so ki fito a ganki a san cewa eh, ke ma dai alhamdulillahi. So ba ka ganin cewa wannan ne yake sa su riƙa jin cewa ya kamata a ce samarin suna yi musu ɗinkin da ya kamata a ce sun yi?
A zamantakewa tsakanin mace da namiji, ya fi son a ce ga budurwar shi ta fi wance da wance budurwar wane kyau. To iya abin da ya ɗinka ya baki ya kawo miki, iya ƙarfin shi kenan. Idan yana da abin da ya fi wannan, zai miki ninkin ba ninkin saboda a ce kin fi kowace mace kyau. Shi haka namiji yake.
Ok, to idan na fahimta dai ka goyi bayan a yi ɗinkin sallah idan da hali.
Idan da hali.
Amma 'yan mata su daina ɗaukan cewa wajibi ne akan saurayin su ya yi musu kayan sallah.
Baya cikin wajibi, gaskiya ba wajibi ba ne.
To a masu bibiyar mu da kallon mu, tattaunawar mu kenan da muke da Yusuf Kwacha, kada ku manta, akan abin da ya shafi ɗinkin sallah wanda ya zamo ƙalubale a cikin soyayya tsakanin saurayi da budurwa, wanda da yawa wannan dalilin ya sa an rasa soyayya. Wane irin kira za ka yi ga mata wanda suke da wannan ra'ayin? Za ka ga cewa ta lashi takobin cewa in dai bai mata kayan sallah ba a rabu. Duk da cewa za ka ga wata an kwashe shekara da shekaru ana soyayya, amma sai ga a dalilin kayan sallah da bai mata ba an rabu.
Ni kiran da zan yi gaskiya, majorityn mata gaskiya sai sun canza halayensu kuma sun canza tunani sakamakon irin wannan abubuwan da ke faruwa, saboda soyayya ta lalace sakamakon irin wannan da yawa. Aure ya mutu sakamakon irin wannan abin da yawa.
Gaskiya ne.
Duk macen da za ta raina abin da za ka kawo mata, to tana so ta ɗora ka kan wata turba ne wanda ko da ba ka da shi, ko ma na waye, ko da ajiya aka baka amana, ka ci amana ka biya mata buƙatarta.
Gaskiya akwai wannan kuma, wanda za ka ga wasu sun takura wa kan nasu, ba su da shi, amma suna so su faranta wa wacce suke so. Wasu za su shiga rigima, wasu su yi rance, wasu dai gashi nan, wani kuma zai kasa yi wa kansa.
Shi namiji da kake kallo yana son ya kyautata ma mace fiye da yadda take tunani. Amma idan kika ga ya miki abu bai da hali, iya ƙarfin shi kenan. Mu haka maza muke.
In dai ka ga ce miki wacce gashi ki amfani da iya wannan abu, to iya abin da yake da shi kenan.
To a wani ɓangaren kuma, ta wata fuskar, za mu duba mu ga cewa baya ga su 'yan samari da suke wa 'yan mata hidima ta sallah, za ga wasu 'yan matan a wani ɓangaren kuma su ne suke yi wa samarin nasu. To ya ka kalli wannan kuma?
Eh, ka san soyayya da kake gani kala kala ce. Akwai wanda zaka zo ka haɗu da mace ka ta fi son ka fiye da yadda kai kake son ta.
Oh, idan na fahimta, kana nufin cewa idan ya kasance mace ta fi saurayi, kamar soyayyar da mace take yi wa saurayinta ta fi wacce saurayin nata yake yi mata, shine ake samun irin wannan kyautatawar, ko kuma
Gaskiya majority ana samun wannan, saboda mata da mace da kake gani tana da wani abu. Idan har mace ta nuna tana son ka kuma tana yin ka, duk abin da ta mallaka za ta iya raba shi biyu ta baka rabi. Ta wannan ɓangaren dole su ma mun musu uzuri, saboda akwai nasu abubuwan da suke mana fiye da namu.
Gaskiya ne.
Za ta iya ma komai, ba ɗinkin sallah ba, ko menene a rayuwa, maganar kuɗi duka cire shi.
Gaskiya ne.
Za ta ma fiye da abin da baka tunani.
To Malam Yusuf Kwacha, ko dai kai ma kana da wata?
A kawai dai ka san ita gaskiya ne. Ka gane, kasu ce duka mun ɗauki side ɗaya ɓangaren mu kawai gashi gashi gashi. A su ma gaskiya suna try gurin wannan sosai.
Eh, to amma ka gane, ba wai ni kaɗai ba, har masu kallo za su zo ji cewa to shi Yusuf Kwacha shi ne yake yi ko shi ake wa?
To duka ana samu. A samu wani kai za ka yi, a samu wani kai kuma kai za a ma.
Kenan ba budurwarka ɗaya ba?
A'a, ai dama ita soyayya ai kala kala ce. Na gaya ma.
Kala kala kamar yaya kenan?
Wani zaka zo ka haɗu da wata ta fi son ka akan son da kake mata. Wata kuma ka zo ka haɗu da ita ka fi son ta akan son ita da take ma.
Ok, abun nufi
Sai ka ga kafin ta tambaye ka abu ma ka mata. Wannan kuma da take son ka sosai fiye da yadda kake son ta, sai ga ta ma abu kafin ma ka mata.
Yanzu dai baka da tsayayyen budurwa kenan.
A gaskiya
Yau zaka iya yin budurwa, gobe kuma a ga ka haɗu da wata.
Gaskiya ni yanzu ma ban da budurwa for now.
A ka ce a kasuwa kake kenan. To gashi kuma kamar mashahurin mutum irin ka, makarancin littafi wanda yake tafiya da masoya yake farantawa, a ce baka da budurwa?
Eh.
Ko dai wani abun ne ya shigo ya kashe soyayyar?
A'a.
Duba cewa ku wanda kuke makaranta, kamar soyayyar ma a gurin ku ake koya, ku da kuke ta'ammali da novel. Wasu ma 'yan matan har suna tsoron ku, saboda suna ganin kamar in suka shigo hannunku, saboda wannan iya soyayyar da kuka, za ku iya turke zuciyar yarinya. Amma a ce baka da budurwa, abun kamar ya zo dai da abun mamaki.
Gaskiya dai ban da budurwa, amma dai normal akwai wanda muke mutunci, kiran waya, chat da sauransu. Ana mutunci, amma gaskiya ba soyayya ba.
To abin da nake so in sani, shin soyayyar ka yi ta ne ka daina, wani abu ya faru, ko kuma dama baka soyayyar, ko kuma a'a akwai wani abu da ya target a rayuwarka?
A gaskiya na yi soyayya. Dan wacce ma last na soyayya da ita, gaskiya Allah ya mata rasuwa ne. Sakamakon gurin haihuwa da Allah ya sa ta zo haihuwa kuma ta rasu.
To amma ya batun ana soyayya kuma a kawo maganar haihuwa?
Saboda muna cikin soyayya da ita, sai wani ɗan family ɗinsu ya dawo daga Malaysia. Sai ya ganta lokacin da ya tafi, gaskiya bata girma sosai ba, ta zama budurwa ba. Yana dawowa sai ya ganta ta zama budurwa. Sai ce da ya ganta sai ce, "Wannan ƴar gidan wace?" Sai aka ce mai ai ƴar gidan wance ce. Sai ce gaskiya yana son ta. To magana ce ta family issue. Kawai sai aka zo aka yi wannan auren.
Oh, wato ku Malam Yusuf Kwacha, ko dai ka shiga ka haɗu da sharrin late comer ake cewa, ko shi ne ya ma shigar wuri kenan?
Wallahi kafa akan. Amma
Ina taya ka jaje bisa wannan. Wato ina fahimta wannan shine dalilin da yasa a yanzu baka da budurwa.
Gaskiya.
Tunda ka rabu da waccan budurwar taka.
Gaskiya.
Wacce kuma daga baya Allah ya mata rasuwa.
Wallahi.
To muna yi maka jaje, Allah ya mata rahama, kuma Allah ya kawo wacce za ta maye maka gurbinta.
Amin. Amin.
To amma wataƙila yanzu wata tana nan jin cewa baka da budurwa, ko ta riƙa jin dama wataƙila ko dama tana son ka tana ɓoyewa, musamman ka san su fans.
Gaskiya ne. Sosai ma.
To yanzu for now, idan wata ta kawo kai cewa tana ta kawo tayin soyayyar ta, za ka amsa, akwai ƙofa, ko kuma a'a dai ya abin yake?
Eh, to gaskiya zuciya na bata ɗan gama hucewa ba.
Ok, har yanzu akwai wancan raɗaɗi kenan.
Saboda na ji mutuwanta, wanda na daɗe ban yi kuka akan abu da ya same ni ba a rayuwa sosai irin wannan. Saboda a lokacin da na ji labarin cewa ta zo haihuwa ta rasu, sai da na yi kuka.
To amma abin da za mu iya cewa a nan, shin raɗaɗin mutuwarta ne ko raɗaɗin rashin soyayyarta? Tunda ai ka rasa soyayyarta, kuma daga baya har ma ta zo gurin haihuwa, kaga an samu wani tazara a tsakani kenan. To yaya abin yake, raɗaɗin na mutuwar ne ko na rashin soyayyar ne gaba ɗaya?
A raɗaɗin rashin soyayya ai an riga an gama shi.
Dama an yi shi.
Tunda an riga an zo har an samu.
To amma kuma duk da cewa ta yi auren dai, baka daina son ta ba dai, kana jin ta a ranka.
Tunda wani ya zo ya shigo rayuwarta, kuma wanda hakan take tunanin kamar ya za a yi na bari ya aure ta, na ce ai wannan magana ce ta family, ba yadda za mu yi, baki da option, ba ni da option. So haka Allah ya kaddara mana, sai mu dangana da wannan kaddarar da Ubangiji. Wannan ta riga ta wuce. To raɗaɗin mutuwarta shi ya sa ni kuka.
Gaskiya ne, saboda akwai kewa, akwai
kewa sosai, kuma ta so ni sosai, ta kula da ni fiye da baka tunani.
Allah sarki, Allah sarki. To amma baka gaya mana sunan ita wannan masoyiya taka?
Sunanta Jamila.
Jamila.
Sosai.
Allah ya mata rahama.
Amin, amin.
Amma daga jin sunan dai zan ce irin kyakkyawa ce, saboda ka ji ko daga sunan ma akwai.
Gaskiya dai tana da ɗabi'u gaskiya masu kyau wanda ni ina son mace mai irin.
Har yanzu kana kewarta?
Sosai gaskiya.
To yanzu idan ka samu mai irin ɗabi'unta, za ka iya maye gurbin?
Sosai ma kuwa, saboda tana da kyawawan ɗabi'u kuma irin waɗanda nake so.
To kamar wane ɗabi'u kake so a wajen mace?
Gaskiya na farko, the first one, abin da nake so, ina son mace mai addini.
Addini.
Eh, ba ruwana da yanayin yawan karatun ki, ilimin ki, a'a, ki zama cewa
Ya zama dai addini ne ilimin, ko da a ce tana da boko, tana da waye, ya zama cewa dai the best akwai addini a ciki.
Shi nake so akan mace na farko.
Gaskiya ne. To maganar kyau fa?
Kyau ba na kawo shi, kyau yana zuwa min ne a ƙarshe a cikin abin da nake so akan mace. Na fi son addini.
To bayan addini fa?
Sannan ina son wacce za ta kula da ni sosai fiye da yadda ba ka tunani. So da mu maza gaskiya muna da wani abubuwan da muke rasawa kenan a gurin waɗansu matan a gidajen aure ko kuma a soyayya, sai ga soyayya ba ta kaiwa ko ina. Su kuma majorityn matan ba sa gane haka. Saboda namiji da kake gani yana son kulawa, yana son ki bashi soyayya sosai. Ki tarairaye shi duk abin da yake so wanda ya danganci soyayya yana magana.
To masha Allah, Malam Yusuf, duba da lokaci za mu waiwayi wancan magana tamu ta baya. Daga ƙarshe, wane kira za ka yi dangane da barazanar da yanzu da yawa soyayya take ciki, wanda za ta akwai soyayyar da ba ma fata, amma dai ba sabon abu ba ne ba. In aka zo dalilin Ramadan basket, za ka ga wasu ma suna rabuwa da 'yan matansu kafin a shiga azumi saboda Ramadan basket. Bayan an tsallake Ramadan basket, a dawo kuma issue na kayan sallah. Daga ƙarshe, wane kira za ka yi ga 'yan matan da kuma samarin akan kayan sallah?
Kayan sallah dai, kamar yadda na gaya a baya, issues ɗin kayan sallah baya cikin haƙƙin da cewa dole saurayi sai ya miki kayan sallah. Wannan abu ne na kyautatawa sakamakon zamantakewan da ke tsakaninku da shi yau da gobe, wanda kuke faranta ma juna. Ramadan basket wannan wani abu ne shi ma wanda shi ma cikin kyautatawa yake, baya cikin dole. Wannan abubuwan guda biyu duka ba sa cikin dole a soyayya, kawai kyautatawa ne.
Gaskiya ne.
Kin min Ramadan basket, to da gaskiya na ji daɗi sakamakon kulawa da ke da ni a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Shi yasa zaka ga har in za a maida abu, za ka ga saurayi ya ɗan mata ihsani, ya ce ga wannan kuma.
To daga ƙarshe, masu bibiyar mu da kallon mu a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, inda muke tare da Yusuf Kwacha, kun ji yanayin yadda tattaunawar mu tamu ta kasance a daidai wannan lokaci, inda kuma ya haska mana cewa ɗawainiya da 'yan mata ke ɗora wa samarinsu, musamman a lokacin hidindimu na sallah, abin da ya shafi kayan sallah, ƙunshi da kitso da takalmi, gaba ɗaya dai kayan sallah complete, ba dole ba ne ba, wannan ihsani ne. Idan saurayi ya wa budurwarsa, yana da ƙarfi, la ba'asa. Idan kuma bai yi ba, ita budurwa ta yi haƙuri, dama ba dole ba ne ba, kyautatawa ne. Da yawa soyayya tana shiga barazana, a zo ga kaiwa an rabu saboda ba a samu wannan ɗawainiya ta sallah ba. Kamar yadda Yusuf Kwacha yake nuna mana cewa 'yan mata a yi haƙuri idan ba a samu ba, in kuma an samu, falillahil hamdu. To daga ƙarshe, wane kira za ka yi da masoyanka?
Masoyana, gaskiya ina alfahari da su sosai, saboda kamar yadda suke bibiyan mu, suke kiran mu, suke chatting da mu ko da yaushe, dare ba rana, akan littattafai da kuma abubuwa na gudunmawa da suke bamu.
Saboda mu muna yin abu ne gaskiya saboda su. Kullum abubuwan da muke yi muna yi ne saboda su. Kuma sannan idan sun ga wata matsala na gyara ko wani abu, amfanin sa number waya kenan.
Za su kira su sanar, su ba da shawara.
za su Kaza da kaza da aka yi ya kamata a gyara. To mu saboda irin wannan abin da muke sa number waya, ba dan saboda wani abu.
To masha Allah. To kun ji dai masu bibiyar mu da kallon mu, kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni ɗan Malam Babura a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha, abin da ya shafi karance-karancen littattafai da kuma shirye-shirye da kuma tattaunawa da mashahuran mutane a ɓangarori da dama, abin da ya shafi rayuwa, zamantakewa, wanda muke kawo muku ilimi a ciki, faɗakarwa da kuma tunatarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu, waɗanda suke sabbi a cikin wannan tasha tamu, ku kasance tare da mu. Babura Hausa TV ta zamo gidanku, ku kasance da mu a koda yaushe. Wassalam.